Domin dubiya zuwa ga wani abu wanda ni a fahimta ta ina ganin ba za a rasa wasu darussa da abubuwan koyi, amma ga masu ibra. Algafarta malam, akwai wata baiwar Allah ce. Ta yi aure, suka rabu da mijin, amma Allah bai kaddara su koma ba har lokaci mai tsawo. To amma sun haifi yaro guda ɗaya.
Naji.
To bayan sun haifi yaron nan guda ɗaya, ita kuma tana da alaƙa da addini don mahaifiyarta ma'abuci addini ce ƙwarai da gaske. To ta iya addu'o'i, ta ce kullum ba ka raba ta da irin addu'o'in nan: "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir.
Fakir.
Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin."
Wa anta khairul munzilin.
Allah ya bata gida, ya mata buɗi, kuma ta yi amanar cewa Allah zai yi mata. Amma ita malamin makaranta ce.
Haka haka.
Firamare take karantarwa, private. To sai take ce, to ta yaya za ta tara kuɗin da har za ta cimma wannan muradi?
Allahu akbar.
Ana nan kwatsam mijin da suka rabu bai wani aure ba. Kuma ita ba su shirya ba. Saki ɗaya ne. Sai kawai rashin lafiya ya kama mijin, sai ya zo har ya kai ga ajali ya same shi, ya rasu. To da ta je ake nuna mata kadarorin baban ɗanta. Sai ga sun mallaki gidaje biyu da fulotai da motoci da kuɗi.
Kaga Allah ya ansa.
Ya amsa addu'a cikin wannan To malam, ni ma gaskiya sai na ce, to wannan baiwa Allah da ta rasu a Marabar Jos, kar a ce ita ma fa ta yi ta roƙon Allah ne.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Kamar a ce ta je jihadi ne, ta ba da rayuwarta domin 'ya'yanta da mijinta su samu ingantacciyar rayuwa.
Gaskiya ne.
To in ba haka ba malam, ka duba yanzu a ce daga rasuwar ta ɗin nan duk wani babba a ƙasa, kai za a ce duk duniya ba da abun magana kamar maganar rasuwarta. Kuma manyan malamai tun daga ku da masu daidai da ku da har waɗanda kara duk fa sun kai ziyara jiya. Na ga zuwan mai girma gwamnan
jihar Kaduna.
Ya je ta'aziyya. Ya furta wata kalma mai girman gaske. Ban sani ba ko gwamna ya yi dubiya zuwa ga wannan kalma ko bai yi ba. Cewar a ƙarshe ke cewar kar ku damu. Zan ɗauke ku, kar ku damu cewa ku rasa mahaifiyarku, zan ɗauke ku tamkar ƴaƴan da na haifa. Wannan kalmar da mai girma gwamna Uba Sani ya faɗa jiya, to girmanta ya kai girma matuƙa ƙwarai da gaske.
To, mana Bakar, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka.
Amin ya Allah.
Kuma Allah shine shaida, ni kullum ina cikin mai maka addu'a da yabanka saboda wasu dalilan da ba sai na faɗi ba yanzu.
Alhamdulillah.
Wato abin da zai baka sha'awa, muna tare da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, a masallacin Sarkin Musulmi Bello.
Na'am.
Bisa wasu ɗaurin aure da aka yi, mai girma Vice President Shatima Kashim ya zo. Mai girma gwamnan jihar Borno Zulum Farfeso ya zo. Shi mai girma gwamnan jihar Kaduna a matsayin shi na mai masaukin baƙi shi ne mai neman aure, mai girma gwamnan jihar Borno Farfesa Zulum shi ne mai bayarwa. Bayan da aka kammala ɗaurin aure, sai mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kama hannuna haka ya keɓe ni. Ba wai keɓe ni can gefe ba, ya ce mun, ina so zuwa anjima da Allah ka zo ka raka ni a mararrabar Jos domin in je in ta'aziyya kuma in jajanta ma Igabi Local Government da jihar Kaduna wannan waƙiya da ta faru. Na ce to Allah ya taimake ka. Suna da taro a Benue. Suka wuce Benue. Suna tasowa daga Benue za su sauka Kaduna nan Air Force Base. Sai sa aka sake kira na cewa ga su nan yanzu za su taso, amma yana sauka ba zai wuce gida ba, zai wuto mararrabar Jos. Saboda haka da Allah mu je mu jira kafin ya iso. Nan da nan muka yi driving muka tafi can. To kamar yadda na fahimci magana kan ban kuskuren fahimta ba. Wato Allah yake faɗin wata magana a cikin Alƙur'ani, wa nuridu an namunna ala allazina istud'ifu fil ardi
ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah yake cewa wa nuridu an namunna alal ladzina stud'ifu fil ardi, muna so ne mu wata irin baiwa ta ban mamaki ga wa'inda aka raunanar a cikin ƙasa. Wa naj'alahum a'imma, mu sa su zama shugabanni, wa naj'alahum alwarithin, mu sanya su magada. Ni a fahimta ta da wannan ayar, wato wani dalili ne Allah ya kawo, ya tsara dalilin ɗaukakar wannan baiwar Allah a duniya baki ɗaya. Yanzu duk gaba ɗayan Najeriya, musamman Arewa, babu wani mai mulkin da bai san an yi ta'addanci akan wannan baiwar Allah ba.
Gaskiya ne.
Da sarakunanmu da gwamnoninmu da kowa, don na san Allah kaɗai kurin ya san adadin yawan gwamnoni da sarakuna da suka bugo ma mai girma gwamnan jihar Kaduna ta'aziyar wannan baiwar Allah.
Gaskiya ne.
Kaga ana ganin ta talaka.
Gaskiya.
Ana ganin mijinta talaka.
Gaskiya.
A ranar da abin ya faru, abin da za su ci a gidansu ba su da shi.
Ba su da shi.
Ɗan wake aka yi. Tana cewa in mijinsu ya dawo, in babanku ya dawo, ku ce ya samo maku man gyaɗa a zuba a ɗan waken nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ci ko kuma ku ci. In ni na riga ku dawowa, na riga shi dawowa, za a nemo.
An yi ɗan wake ba mai.
Ba mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To sai gashi Allah ya kawo wannan dalili, kaga dalili na ɗaya kenan. Duk Najeriya yanzu sun tabbatar baiwar Allah nan kisan gilla aka yi mata kuma ta yi shahada.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abu na biyu, Allah yana ambaton wasu bayin Allah waɗanda suke da gurin yin shahada. Sai Allah ya ce wa minhum man yantazir, ko zaka tuna ayar Allah ramma?
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
To sai Allah mai girma da ɗaukaka yana yaban wasu bayin Allah da suka yi hijira suka fito jihadi, wasu Allah ya kaddara suka mutu a hanya. Wasu mun gane wannan?
Na'am.
In ci gaba ko?
Ci gaba dai.
To kaga wannan baiwar Allah ta fito ne fa asalan ita malamin makaranta ce a makarantar da take koyarwa. Ita ɗalibar ilimi ce, sai ta fito da niyyar in an sa wata muhadara, akwai wani malami muna ce mai Malam Umar Wali a nan mararrabar Jos ɗin, malamin su ne, to ya sa muhadara a wata islamiyya, sai ta fito tana tambayar ina ne islamiyyan nan take. Kawai faɗin wannan kalma tana neman wannan guri, kawai sai mata ‘yan uwanta kawai sai suka ce wannan da kake ganin su irin barayi ma yaran nan ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta ce me kai ne da maganar sata yara? Wace alama kuka gani tare da ni? Kun gani tare da wani yaro? Kun gani da wani alamar wani abu na ɗauka? Ni matar aure ce, ni matar wane ce, ni malamin makaranta ce a makaranta kaza. Amma duk da haka kawai sai suka yi ma matan nan ihu. Ihun nan da suka yi mata, kawai sai mata suka riƙa fitowa da sauran maza ana jifanta ana dukanta. Mai unguwa da labari ya zo mashi, nan da nan ya fito a guje ya zo don ya kuɓutar da ran wannan baiwar Allah, ya tafi da ita gidan shi. Da ya ga abu na nema ya fi ƙarfin gidan shi, sai ainihin ya sa aka ɗauke, ya yi rufotun ma 'yan sanda. 'Yan sanda suka zo aka ɗauke ta zuwa police station. Amma duk da haka sai da aka yi ta'addanci akan matan nan.
Ruwayoyi sun bambanta, wani ya ce DPO ya fito da ita, wasu kuma su ce mutane ne suka fito da ita. Aka zo ana fito da ita, wani ya ɗauki katako ya buga mata aka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ya ɗauki adda ya sare ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma har ma wai yana emphasizing, yana alfahari, yana proud shi yayi abin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nan take bayan sun ga ta faɗi ƙasa kuma suka ɗauko mashin ɗin wannan malami, shi da ya zo yana ba da shaida ɗalibanmu ce kaza kaza, suka ɗauki mashin suka ɗora mata, suka watsa fetur suka ƙona ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tuna akramaka Allahu, a matsayinka na malami mai wa'azi. Allah mai girma da ɗaukaka a can cikin suratul Hujurat ya hana mu yin aiki da zato ko?
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Wa alamu anna fikum rasulallah.
واعلموا أن فيكم رسول الله.
Law yudi'ukum fi kathirin min al-amri.
لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
To yanzu Malam Bakar, in muka dubi wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyana. Idan wani fasiki ya zo muku da labari, ba amincewa za ku yi ba nan take, fatabayyanu, ku yi bincike. Yanzu ya kamata ana faɗin wannan da suka ce ɓarauniyar yara ce, masu hankali na fitowa sai su ce, kai ku dakata, ku dakata, ta ya aka yi kuka gane cewar ita ɓarauniyar yara ce? Ina alama?
Shine.
Ina yaron da ta sato? Ina buhun da ta ɗauko wanda take shaƙe fuskar yara ta sa su a buhu ta tafi da su? Ina wata alama? Matan nan ga hijabi, ga bajan makarantar da take, ga niƙabi, ina maganar satin yara? To Allah ya ce kar ku yankewa mutane hukunci bisa jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimi, waye gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. Wa alamu anna fikum rasulullah, ku fa sani akwai manzon Allah a cikin ku wanda yake ba da umarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka zirawa mutane idanu, ba hukuma ba hukunci, aka bari mutane suna ɗaukar hukunci a hannunsu, da wasu mutane sun yi da'awar jinanan mutane ko dukiyoyinsu. Walakin amma yadda al'amari yake, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. To ba bincike ba koma. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu, kar ka tsaya akan abin da baka da ilimi akan shi. Inna sam'a, kaga jin nan da kake amfani da shi, wal basara, kaga ƙwayoyin idanun nan da kake ganin abubuwa da shi, wal fu'ada, kaga abin da kake ruwaitawa a cikin zuciyarka, abu kaza kaza ne, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk wa'innan abubuwa abin tambaya ne idan alkiyama ta tsaye. Kuma da Allah ya yi gargaɗi a cikin suratul Nur cewa innal ladhina yarmuna
إن الذين الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati, lalle hakika kaga waɗanda suke jifan katangaggiyar mace da sharri da ƙazafi, gafilati wacce ba ruwanta da kowa, muminati wacce take mumina, to wanda duk yake jifan su da miyagun ɗabi'un da bai dace ba, lu'inu fi duniya wal akhirah, Allah ya tsine masu a nan gidan duniya, kuma Allah ya